Africa TV3, tafarkin rayuwa.
Masu kallon Afirka TV3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sauraron mu a cikin wannan shiri na musamman. Mai kallo zai ce yau an ci fili guda biyu da ya saba ganin shirye-shirye guda biyu ko masu muhimmanci. Tabbas abu ne mai mahimmanci muka tanadarwa mai kallo, kamar yadda mai kallo tun daga ranar Talata yake ta ganin sanarwa a Afirka TV3 ta wa'azin ƙasa da kuma asusun tallafa ma ilimi. Ilimi gishirin rayuwa wanda kowane ɗan adam yana tunƙaho da shi, al'ummar da ta rasa shi kuwa al'amuranta sukan taɓarɓare. Wannan sanarwa da muka yi taimako ta taro na wa'azi na ƙasa da kuma asusun tallafa ma ilimi wanda aka gabatar da shi a garin Abuja shekaran jiya da kuma jiya da safe. Masu kallo za su ga wannan taro, to amma za su zo su ji ƙarin bayani daga wajen watan jagorori iyayen tafiya na ita wannan ƙungiya akan cewa wai meye makasudin wannan taro, sannan kuma wane tasiri wannan taro zai yi cikin al'umma, kasantuwan shi yana da alaka da ilimi, wa'annan wa'azuzzuka aka gabatar, me wa'azuzzukan suka kunsa da sauran abubuwan da ba zan faɗa muku su ba a yanzu, sai wato mun haɗu da ku a cikin shirin yanzu. Domin a cikin gabatar da shirin ina tare da daraktan wannan tasha mai albarka, Malam Sani Musa Magawata.
Kana tare da mai gabatarwa dai.
To za mu gabatar muku shi daidai.
To haka 'yan uwa masu kallo da sauraro, muna sake jaddada marhabin da ku inda nike tare da Malam Umar yau saboda taya shi gabatar da wannan shiri mai albarka gagarumi kuma wanda duk wanda ya ga wannan tallata wannan shiri zai zan cewa babban taro ne ake wanda aka saba kawo shi musamman ma a wannan tasha mai albarka ta Africa TV3 wanda Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take shirya a duk shekara, headquarter Jos, a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, wanda aka san cewa yana tara ɗimbin al'umma a can babban birnin tarayya na Abuja, inda bi'iznillahi a wannan zama ko in ce a wannan shiri na musamman wanda kuma nakan so na faɗi cewa ita Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ita ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na musamman wanda za mu tattauna, za mu yi fashin baƙi akan wannan taro da aka gabatar saboda mu duba irin manufan da ya sa aka yi wannan shiri, sannan kuma abubuwan da aka tattauna a cikin wannan shiri da irin gudunmuwar da malamai suka bayar a wannan taro na jama'a, ganin cewa ga ƙasar Najeriya ta tinkaro zaɓuka wanda ana fatan bi'iznillahi insha Allah a yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana.
Gaskiya.
Bi'iznillahi a wannan cikin wannan shiri jama'a Izala ita ta ɗauki nauyinsa kuma ina sake jaddadawa. Sannan kuma za mu kasance tare da
Sheikh Nasir Abdul Muhyi wanda shine shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya na ƙasa. Fadilatu Sheikh, barka da zuwa wannan fili.
Kafin nan kuma insha Allahu za mu kawo muku kaɗan daga cikin wa'azukan da aka gabatar a cikin wannan shiri na kai tsaye, musamman ma manya-manyan malaman da su gabatar da shiri, kama daga Sheikh Sani Yahya Jingir wanda za mu duba irin jan hankalin da ya a cikin wannan taro.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Idan kuma malaminmu a Sheikh Nasir Almuhi yana nan kuma shine shugaban gudanarwa na Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum salam, tabbas shugaba yana tare da mu.
yana tare da mu a kan layi inda za mu tattauna da shi a kan wannan taro da aka gabatar a tarayyar Najeriya Abuja.
Ƙwarai, sannan in mun samu lokaci wasu daga cikin malamai a majalisun shugabannin majalisun malamai na jihohi za mu ɗan ga kaɗan, da kuma waɗanda suka zo daga ƙasar waje za mu ɗan ji kaɗan daga abin da suka ce a wannan taro.
Na'am. Bi'idhnillah. Ka san dama taron ƙasa da ƙasa ake cewa, wanda musamman ƙasashenmu na Afirka dukkan suna halartar wannan taro.
Da ƙasa da ƙasa, ƙwarai da gaske. Taro ƙwarai na haka ne.
Don haka yanzu babban malaminmu a Sheikh Nasir Almuhyi, shugaban gudanarwa na Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, yana tare da mu a kan layi inda za mu tattauna da shi akan manufar wannan taro. Malam Umar?
To Malam Sani, zan iya ƙara akar makalla muna maka lale marhabin da zuwa wannan fili. Assalamu alaikum, hayyakallah Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To akramakallah, muna tare da ɗan uwana abokin aiki na Malam Sani Musa Magawata domin gabatar da wannan shiri wanda kai tsaye ita ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a Kamta suna ta ɗauki nauyin a kawo mai kallo shi. Allah ya saka ma duk wani mai taimakawa da mai ba da kowace gudunmawa a nan ƙungiya da alheri.
To muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, muna wa dukkan al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya.
Na'am.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah malam faddal.
Assalamu alaikum malam, kana jin mu?
Sautin mu ne yake zuwa mai
Muna ji ƙwarai, ina ji.
Tai malam, muna son farko a yi gaisuwa a gaida 'yan uwa masu kallo da sauraro kafin mu shiga a cikin gundarin shirin.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Eh, muna ji, ina ji. To, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da yin salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya wanda ya sake haɗa. Kamar yadda aka sani, muna yi wa Allah godiya bisa haɗa mu da yi, da ya haɗa mu a wannan wuri. Kamar yadda kuka sani, muna wa kowa da suka taru a wannan babban taro na ƙasa da ƙasa wanda dukkan al'umma na ƙasa da ƙasa.
Na'am.
To ban san
Wanda yake na ƙasa da ƙasa. Barka da zuwa.
Tai malam, muna sa yi marhabin da kai. Idan muka dawo muka duba asalin
Muna lalai, muna musu marhabin, muna musu lalai, muna marhabin da dukkan bakinmu ko ina a duniya da suka zo, muna musu barka da zuwa.
Na'am.
Wa muna roƙa musu Allah lokacin komawa Allah mai da su gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin. Tai malam, idan za mu duba manufar wannan taron, me manufansa wannan taron da aka shirya a Abuja?
Na'am. Na'am. Na'am.
Malam yana tare da mu?
Na'am, ƙwarai muna tare.
Tai malam, na ce za mu duba manufar wannan taron, menene manufar wannan taron da ƙungiyar Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna take shirya shi, ko in ce ta shirya shi a wannan karo?
To, manufar taro dai shine wato manufar taro a wannan lokaci shine mu al'ummar musulmi ta wannan ƙasa baki ɗaya da ma ƙasashen duniya musulmi waɗanda suke bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ƙungiya yau shekaranta da kafuwa wajen shekara 40 da kafawa. Sannan kuma
Na'am.
yawa.
Na'am malam.
Ina idan muna da matsalan abun nan.
Don haka ko da yaushe tana ci gaba da ayyuka.
Yana tare da mu.
Malam, kana jin mu?
Eh, ina ji ƙwarai.
Na'am malam, to ku ci gaba da bayani.
To don haka ta fara kamar yadda aka sani, manufarta shine karantar da mutane tauhidi tsantsa bisa ga karantarwar da Allah maɗaukakin sarki aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi. Yawwa. Na muna ji, ina jin. To aikinta dai shine karantar da tauhidi da kuma Karantarwar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ta tambaya ta.
kuma a tsaya a koyar da su akan fahimtar magabata da kuma tsayuwa akan lalle farin karantarwar mu ta zama tana tafiya akan yadda magabata suka zo kuma suka gabatar, kuma mu tsaya akan wannan har zuwa ƙarshen rayuwarmu.
Na'am. Na'am.
Na'am.
To bisa wannan dalili yasa muka shirya irin tarurruka daban-daban tun daga ƙauyuka da birane
Na'am.
da birane da karkara da rigage, duk a shiga saƙo da lungu don a ilmantar da mutane.
Na'am.
Gaskiya.
Ta malam, wannan taron da aka yi na bana Abuja shi ma yana ɗaya daga cikin manufan da tasa aka yi saboda a inganta ita ƙungiya ta ci gaba da ayyukanta na ɓangaren ilimi kenan?
Yawwa, to kasancewar ita ƙungiyar dama aikinta shine ilmantarwa, to wannan na bana shine aka tsaya akan babban maudu'inta shine ya za a yi a ilmantar da mutane su bi kan hanya ta turba mai kyau, ya zama muna da makarantu tun daga renon yara har ya zuwa jami'a da ikon Allah, a gefen makarantar Arabiya da makarantar boko da dukkan makarantu, ya zama muna tafiya akan tsari, kuma duka cibiyoyin ilimi na ƙasa da na al'umma da aka tabbatar cewa cibiya ce ta ilimi ya zama muna da alaƙa da su.
Na'am. Na'am. Boko.
Don haka shi yasa muke jan hankali wato na jama'a a zo a taru a ba da tallafi don waɗannan ayyuka da aka sa da manufofin da aka sa a cimmawa da ikon Allah.
Na'am, to Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka.
Idan muka duba a nan, a Sheikh Nasir, shugaban gudanarwa na ƙungiya, ka yi magana cewa ƙungiyar ta kai shekaru 40 da kafuwa. Kusan da yawan mu ko dai wanda ya karatu a matakin idadiya kenan, junior secondary school ko cikakken secondary, ko kuma ma NCE inda ake ba da certificate ɗin cewa mutum ya yi karatun koyarwa da dai sauransu a ƙarƙashin makarantar da wannan ƙungiya ta kafa.
Ƙwarai. Eh, yawwa. Eh,
Tabbas ƙungiyar ta baiwa ilimi muhimmanci, amma a nan mai kallo zai so ya san shin tun farkon kafa ƙungiya ake irin waɗannan tarurruka a masu take daban-daban?
haka. Ƙwarai.
Don a shekarun bayan nan kusan kowace shekara Afirka TV3 na kawo ma mai kallo wannan taro kai tsaye daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sannan kuma a zo a ɗan yi fashin baki akan maganganun malamai. Shin taron ya samo asali tun daga kafa ƙungiya ko kuma daga baya ne kuka ga ya kamata a fara shi irin wannan taro?
Ƙwarai. To, abin farin ciki.
Na'am, salamu alaikum malam. Kana tare da mu malam?
To, ƙwarai, to alhamdulillahi. To alhamdulillahi, gaskiya kamar yadda ka faɗa, wannan magana ce mai kyau kuma mai fahimtuwa ƙwarai da gaske, domin abin da yake wannan taro dai kamar yadda ka gane ko kuma ka fahimta kuma kuke sa mana shi a irin dukkan shekara, yau shekara na ta bakwai kenan ana yin wannan aiki. Shekara akalla bakwai kenan.
Na'am. Ta malam, irin wannan taron ya taƙaita a gayyatan da ake a Najeriya ne kawai ko kuwa akwai ƙasashen da suke makwabta da Najeriya suna halartar wannan taron?
Kwarai da gaske, ko a wannan taro na bana mun samu isowar mutanenmu na jamhuriyar Nijar tun daga Yame da sauran lunguna da ƙasashe duka na kewayen wato jamhuriyar Nijar. Hakan na mutanen Ghana
Na'am.
da mutanen Ghana duka su ma sun iso, da mutanen Benin Republic su ma sun iso.
Gaskiya ne.
Da kamar ita ma makwabciyar Najeriya.
Mutanen Kamaru da wasu daga cikin yankin mutanen Chadi.
Na'am.
Na'am.
Kuma alhamdulillah tunda ku kuna ɗauka mana, wasu daga Saudi Arabia sun sa ido da kunne suna jin ku. Ɗazun da nake magana da wanda daga cikin ɗalibinmu daga London, shi ma yake bani bayanin cewa ya ga abin A YouTube shi ma.
Masha Allah.
Na'am.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Eh,
Na'am.
Yayi.
ƙwarai.
To malam, tunda mun dan taɓo batun halartar taron, kuma taro ne da aka san da sha irin wannan TV da ake ganin shi a waje da yawa na duniya, ya ake kamanta amsa kira ga su mutane, musamman ma 'ya'yan ita wannan ƙungiya na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna?
Eh, na. Eh, ƙwarai ƙwarai. To gaskiya na wato da Allah ya sa Malam Umar, Allah ya kaddari wannan shekarar ka zo da kaga abin mamaki.
Na'am.
Abin sha'awa shine
Mm.
taron mun yi shi a Old Parade Ground kamar yadda ake faɗa a gurin.
Mm.
To in ka san Parade Ground Abuja shine wurin da yake headquarter tsaro ta ƙasa na nan, sannan ofishin sojojin Najeriya na nan na ƙasa da na sama, da ofishin fire brigade na ƙasa gaba ɗaya.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Wato in ka ga taron da aka yi, duk wanda ya je wurin za ka san lalle mutane sun amsa kira kuma sun ba da haɗin kai na ban sha'awa da ban mamaki.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Malam, idan muka duba ta ɓangaren manyan baƙin da aka gayyata, za mu iya cewa wannan taron ya samu halartar manya-manyan malamai da kuma manyan baƙi
Na,
Jagorori da mm.
jagorori, ko da a ce sarakuna ne ko kuma 'yan siyasa ko 'yan kasuwa da sauransu a wannan taron?
ƙwarai da gaske. Wato abin sha'awa da mai alfarma sarkin musulmi, Allah saka masa da alheri, cikin abin da ya so ya samu halarta bara shine mai martaba Shehun Borno, kuma yanda ya zo wurin nan wato zai baka sha'awa, dan ya zo a kan lokaci 10 nan da muka ajiye a lokacin ya iso.
Na'am. Allahu.
Sannan manya-manyan jagorori, musamman shugaban mataimakin mai wato majority leader, wato shugaban masu rinjaye na ita wato majalisar ƙasa wanda ake ce masa Idris Ahmad Maje, wato ya zo tun da sassafe ma.
Mm.
Manyan mutane duk da suna harkokin kamfen na siyasa, amma in ka ga taruwar da aka yi da manyan mutane da suka halarta, to gaskiya mutum zai taka da ƙarfi kuma akwai farin ciki ƙwarai da gaske.
Na'am.
Alhamdulillah. To malam, kafin za mu so mu ji a nan gaba manya-manyan maluma mai suka tattauna a cikin taron, amma sai mun ɗan duba cewa wane sare ake yi cewa ko kuma wane sare ake na tasirin da taron zai yi ma al'umma ko kuma abin da aka yi taron dan shi.
Allah saka da alheri. Malam Umar, da yake kai almajiri ne kuma mai ƙoƙari, da kai da man Sani Magawata nakan muku addu'a saboda kullum kukan yi ƙoƙari ku ga abin da zai taimaka.
Na'am.
To tasirin da farin cikin abin da zai kawo shine, ka san yanzu ana cikin yanayi ne na dab da zaɓe, kuma ita ƙungiyar Jama'atu za ta bi mata suna tun daga malamin da ya kafa ta Sheikh Ismail Idris da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba sa wasa da harkokin siyasa.
Na'am. Na'am. Ƙwarai. Allah ya ji kansu da rahama. Ƙwarai.
Don haka akan yi ƙoƙari a tabbatar jawabin da malamai za su yi, musamman shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yadda zai fuskantar da mu gaba ɗaya cikin kyakkyawan tsari da yanayi mai kyau da bayani ingantacce gamsasshe, wanda gaskiya na tabbata mu duk abin da zai faru in ka lura sai ka ga sai mun ɗau mataki kafin lokacin zuwan abin saboda ya ba wa mutane kyakkyawan kama.
Mm. Mm.
Za ka lura
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
wato abin akwai ban sha'awa, akwai kuma ƙayatarwa ƙwarai. To don haka ko azumi in ya zo in ka lura ai mukan yi daura wato samina, ba don komai ba saboda mu fuskantar da mutane abin da za a yi a tsawon watan Ramadan ɗin.
Mm.
To haka wannan ɗin ma ba za a bar mutane su tafi, dole sai an ba su guzuri na formula, wato hanyoyi da matakai yadda za a bi a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, da kuma sannan kuma tasirinsa a cikin al'umma, kowa ya dawo cikin farin ciki da yi wa Allah godiya yadda aka fara abin lafiya aka gama lafiya.
Na'am.
Malam, kun yi maganan zaɓe musamman ma a daidai wannan lokaci irin abubuwan da suke faruwa wanda so da yawa dai mutane idan irin wannan lokaci ya zo ana fatan a yi zaɓen nan lafiya.
Na'am.
Yanzu a matsayinku na malamai wanda kuka halarci wannan taron, za a iya cewa an nusar da jama'a, an faɗakar da jama'a, an ja hankalinsu akan cewa wannan siyasan da ake yi ba gaba ba ce.
No.
Ka so naka in so nawa, ka zaɓi naka in zaɓi nawa, ba tare da ka zage ni ko ka yi faɗa da ni ko ka yi min cin mutunci.
Eh, Wani cin mutunci ba.
Irin wannan abubuwan, shin kuna ganin cewa an ja hankalin jama'a kan shi, an ja hankalin jagorori su ma kansu saboda a ga cewa an yi zaɓen nan lafiya?
Na. Kwarai ƙwarai. Ina fata da yake zaka sa wa'azin malam ɗin, shi shugaban malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, zaka ji jawaban da ya yi a wannan guri da ikon Allah, kuma insha Allahu dukanmu za mu samu gamsuwa cikin nasara da ikon Allah.
A cikin wannan zama insha Allahu ma za mu saka wa masu kallo shi sake ji a kusan dama wannan
Yanzu za mu saurari insha Allah. Bi'iznillah.
Yawwa.
ƙarin bayani ne da kuma shimfiɗa akan shi wannan wa'azi na malam. Sannan bayan mun ji shi kuma za a sake ciro mana darusai da kuma hikimomi insha Allahu.
Yawwa.
Bi'iznillah.
Insha Allah da ikon Allah.
Na'am, to malam, kasantuwar ita wannan ƙungiya kowa ya ganta sai ya mata shaidar tsari, wanda da al'umma da bata da tsari kuma gaskiya al'amarinta yakan dan cushe ko ya zama mai wahala, inda zaka tadda kowane gungu na jama'a suka zo wajen wa'azin, kamar yadda muka gani a gabatarwa, mai gabatarwa zai ce maka za mu gabatar da shugaban malamai na gari kaza, amma kafin nan alarammawa ne zai ja masa baki.
Eh. Gaskiya ne. Eh. Kwarai. Baki.
Shin malam, tsari na wannan ƙungiya da take da shi, in za a yi taro ne kaɗai kusan ake tsatsarawa ne matsayi kaza, wani abu kaza, ko wani abu ne da ya zama al'ada a kungiyance ko al'adan ƙungiyar na koda yaushe tana tafiya akan tsari da kuma jagoranci da lusar da al'umma?
Eh. To Allah ya saka da alheri. Gaskiya wannan abu tun malamin mu yana nan da rai, a Sheikh Ismail Idris, Allah ya kansa da rahama, ya koya mana abu duk abin da za mu yi shi ba sai lokacin da muka zo guri ba, kullum ya zama abubuwan mu a tsare da kyau, yanda duk yadda abu ya zo to za mu iya tafiyar da shi cikin kyakkyawan yanayi da kyakkyawan tsari. Da haka abin mu ya zama mana ma a jiki, mu tsare lokacin da za mu fara abu, mu tsaya a lokacin da muka ce za mu tsaya, mu kuma kammala da duk wanda aka ce za a yi da wane da wane da wane za su yi abu, kuma su ɗin ne za su yi, kuma haka za a tafiyar da al'amarin cikin tsari mai kyau wallahi.
Na'am.
Eh.
Na'am. To malam, har yanzu idan muka dawo kan jawabai na malamai,
Na'am.
tabbas jagora uban tafiya shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa ya yi jawabai, sannan kafin jawabin shi an saka shugabannin majalisun malamai na jihohi daban-daban daban-daban daban sun yi jawabi.
Na'am.
Ya ake ganin jawaban malamai a nan, tasirinsa da kuma yaɗuwarsa, misali musamman da ake da irin wannan kafafe na sadarwa?
Ƙwarai. To Allah ya saka da alheri. To gaskiya wannan ya sa na so in ƙara bayyana wani abun farin ciki.
Na'am.
Da yake ƙungiya ce ta addinin musulunci mai tsari, shugaban malamai yakan ɗauki harasa ma tukunna ya zama kalmar nan da aka ce man arifa lugata qaumin amina min makrihim, wanda ya san harshen mutane ya kuɓuta daga damuwoyinsu.
Tabbas. Makarihim. Na'am. Na'am.
Wannan ya sa malam yakan ɗau malamai tun daga harshen turanci, ya yi da turanci, a yi da Ibo, a yi da barbarci, a yi da fulatanci, a yi da wani yaren, saboda a bawa mutane kowa ya ji akwai nasa a gurin, domin musulunci
Yarbanci da su. Ƙwarai da gaske.
Hadda zabarmanci malam.
na al'umma ne gaba ɗaya.
Wasu lokuta har da zabarmanci.
Da zabarmanci ma malam, muna da mutane kamar mutanenmu da suka zo daga Yamai sun mana ma da Faransanci, musamman kamar Malam Suleiman Mamman wanda yake shugabanmu na Beru namu na cikin Yamai.
Eh. Na'am. Na'am.
Da.
To shi da Faransanci ma yayi nasa, wanda shi ma Allah da na san za ku sa kuma za ku gani in Allah da.
Ƙwarai. Insha Allah.
Bi'iznillah.
Na'am.
Ta ina ganin za mu
Jazakallahu khairan.
Eh.
je, malam kasance tare da mu a kan layi, karkai nisa. Za mu je insha Allah mu saurari kaɗan daga cikin jawabin shugaba Sheikh Sani Hajingir insha Allah, sai mu sake dawowa studio kuma a yi ta'aliki akan abin da ya faɗa insha Allah.
To madalla. To madalla, Allah ya ba mu nasara. Barakallahu fikum. Allah ya fikum. To madalla. Na'am.
Kar ku nisa, ku kasance tare da mu insha Allah. Yan masu kallo da sauraro, ina ga Malam Umar, za mu je mu saurari kaɗan daga cikin jawabin malam insha Allah, sai mu sake dawowa.
Daga cikin malam. Insha Allah. To sai mun dawo.
وإذا قرئ القرآن
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah ta'ala ya ce yayin da ake karanta Alkur'ani ku saurare shi saurare na nutsuwa na tadabburi, cewa idan kuka yi haka za ku sami jin kai na Allah subhanahu wa ta'ala, shine rahamashi. Dalilin zawa da wannan gaba saboda jan kunnuwanmu dangance da waɗanda suke ganawa a wannan fili suna hirarraki na rayuwarsu ta duniya ba tare da waɗanda suke tattaunawa ba don gyaran wannan aiki. To yana da kyau mu nutsu mu gane. Ya zo cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala قال للنبي صلى الله عليه وسلم اقرأ علي القرآن، فقلت أقرأ عليك وعليك أنزل؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم فإني أريد أو أحب أن أسمعه من غيري، فقرأت له سورة النساء حتى بلغت قول الله تعالى فكيف إذا جئنا
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم كف يا ابن مسعود. Wannan hadisi abin da yake karantar da mu yayin da Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi karanta mini Qur'ani, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama zan karanta Qur'ani a gare ka alhali a kanka aka saukar da shi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce domin ina ƙaunar in saurare shi daga wurin wani na, ma'ana yana karantawa.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV 3.
Tambaya mabuɗin ilimi, masu iya magana kan ce matambayi baya ɓata. Domin sanin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, ku kasance da shirin fatawa na Africa TV 3.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu,
Da kuma horar da kuwa kan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken Yara Manyan Gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
A Afirka.
Ku kasance da shirin fatawa na Africa TV3.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci da kuma bayan malamin da muka saurara. Sannan kuma muna ba da hankuri akan tangarɗar da muka samu wajen mu saurari a Sheikh Sani Yahaya Jingir, sai muka saurari Malam Malam Mustapha daga ƙasar Niger.
Mustapha Na'am.
Sannan kuma muna sake jar marhabin da a Sheikh Nasir Almuhi, shugaban gudanarwa na Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai. Assalamu alaikum malam.
Yana tare.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yawwa. Tai malam, mun saurari ɗaya daga cikin malaman Jama'at Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, musamman wanda Malam Mustapha daga
Bashir.
Dr.
jamhuriyar Nijar, Malam Mustapha Bashir.
Mustapha Bashir daga ya suna haka ne.
Irin jan hankali ne. Na'am. Ina son a ɗan yi ɗan taliki kaɗan akan abin da ya faɗa kafin mu je mu ƙara sauraron shi a Sheikh Sani Jingir.
Na shi Fadilatul Sheikh,
To alhamdulillahi, da takaitaccen ta'aliki akan jawabin Malam Mustapha. A shi Malam Dr. Mustapha Bashir mutum ne wanda yake babban malami ƙwarai a cikin ƙungiya ta Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa da take can Nijar, kuma haɗuwar mu ta addini ce, kuma haɗuwa ce ta wato shi Malam Mustapha mutum ne wanda yake babban malami na addinin Musulunci. Da haka ya mai da hankali ne wajen mutane su sauraron wa'azi.
Kuma su mai da hankali akan sauraron wa'azi, kamar yadda ya kawo wannan hikima cewa ma'aiki ma sallallahu alaihi wasallama, wanda shi aka saukar wa Alƙur'ani, kuma shi ne mai ba da bayani wa dukkan al'ummar duniya, don shi ne annabin ƙarshe, kuma sannan shi yake Abdullahi dan Mas'ud ya karanta mai Alƙur'ani don ya ji daga waninsa ba shi ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
Kaga wannan ya nuna cewa ashe komi iliminka, in ka saurari wani za ka samu ƙaruwa.
Ƙwarai.
Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, to kaga muhimmin abin shine a dawo da hankalin mutane. Duk wanda ya je wajen sauraron wa'azi ko yake so ya ji wa'azi, to kada ya ɗauki nashi ilimin kawai ya samu, a'a, ya san cewa ai shi ma wato in wani in Allah zai samu fa'ida, kuma zai samu cin nasara a nan gaba wa'azin da zai yi, domin an buɗe masa da wani abin da da yana ganin shi kamar haka ne ko ba haka, to ga wani ya faɗa ko ya ƙarfafa shi ko ya sake sharhin abun ko kuma ya sake nuna wata basira da wata hikima, kamar yadda wani malami ya faɗa a wani darasi da ya yi a irin wannan wa'azi, yake duk wanda yake da imani ko bayan ya bar duniya sai ka ga 'ya'yansa da al'ummarsa Allah ya taimake su.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Kamar yadda aka yi misali a cikin Suratul Kahfi, aka ce wa kana abuhuma salihan.
Na'am.
Mm.
Gashi saboda yin shi salihin bawa ne, mutumin kirki ne, mai imani ne, gashi annabin Allah ya zo yana musu aiki a wannan katanga tasu.
Mm.
Kaga ashe ya nuna muhimmancin mutum ya saurari wa'azi daga wani, kuma da irin albarka da ke ciki a taƙaice.
Sai malam, muna godiya. Ma lura da cewa wannan taro da ake, kafin mu je mu saurari Sheikh Sani a Jingir, taro ne da ake yi wanda ake neman taimakon jama'a saboda su kata su gudunmuwa ƙungiya ta ci gaba da ayyukan da ta saba da
Na'am. Na'am. Kwarai.
Saba.
su. So da yawa irin wannan su masu taimakawa suna son su ga cewa abin da suke bayarwa lalle ana saka shi a inda ya dace, a kuma ayyukan da aka ce za a yi.
Kwarai.
Shin yanzu za a iya cewa al'umma za a iya ce musu tun lokacin da ƙungiya ta taso take irin wannan taruka, muna da abu makaranta kaza, muna da asibiti kaza, muna da kaza, me za a ce wa al'umma a nan?
Kwarai. To irin wannan jawabi nakan yi farin ciki da shi saboda dalilai masu yawa.
Mm. Na'am.
Dalili na farko dai shine duk abin da muke yi za ka gan mu abin da muke faɗa Allah ya taimake mu da taimakonsa, sannan da kyakkyawan shugabanci da shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa yake gudanarwa.
Mm.
Za ka ga duk abin da za mu yi to muna nan da shi ne a rubuce, a rattabe, kuma a duk jihohin nan namu
Na'am.
Mm.
guda 36 babu inda babu ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba ta da wato takarda wanda take ɗauke da dukkan abin da ta rubuta ko kuma ta aikata.
Na'am.
Makarantu ne akwai su, asibitoci akwai su, motoci da aka ce za su akwai.
Mm. Mm.
Na'am.
Mm.
Kuma haka in aiki ne aka ce za a yi akan kaza, misali in mutum ya je ga sakatariyar da ita ƙungiya ta yi gina wanda shi malam ya jagoranci aikin tun daga farkon sa har ƙarshe, kawai ta san cewa mu duk abin da muka ce za a bayar, to in aka ba mu din da ikon Allah kuma za mu sa, kuma mutane ma sun tabbatar, wani ma sai ya ji ya gani sai ce a'a, abun nan da kuka faɗa to kuɗin ma ya fi haka. To
Mm.
Ƙwarai da gaske.
kaga wannan yana daga cikin babban abin farin ciki. Da haka duk yan uwa Ahlus suna duk inda suke, in mutum ya zo a ko'ina ake zai ba da gudunmawa kuma zuciyarsa ɗaya, ba shi da wata damuwa, don ya san abin da aka ce za a yi da ikon Allah za a yi.
Na'am. Mm.
Gaskiya ne.
Tayyib, Malam Umar, ina ganin na'am.
To ina ganin yanzu ya kamata a ce mun je mun ji Sheikh, duk da na so wani ƙarin bayani mai muhimmanci, malam yanayin lokacin sai ya riƙa dan ba mu abu a taƙaice.
Eh. Eh.
Ƙungiya bayan makarantu da muka yi magana na sakandiri da na gaba da sakandiri da take da, akwai su makarantun yi ma alƙalai horo, akwai makarantun yi wa malaman tajwidi horo, akwai dai wasu kusan Ko zai in ce cibiyoyin karantarwa da dama, wanda a nan dama ce ina jin malam zai iya ambatawa mutane su, la'alla masu sauraron Afirka TV a wata ƙasa su yi sha'awar karɓan wannan tsari da kuma wato ɗabbaka shi a ƙasashensu.
Musamman ma babban makaranta Islamic wadda take Sarkin Mango a Jos, wadda ta yaye ɗalibai da yawa wanda kusan sun zama wani abu
Sarkin Mango, ƙwarai da gaske, na'am. Gaskiya sun zama abubuwa masu girma a Najeriya ƙwarai da gaske, na'am.
Akwai cibiyoyin karantarwa, muna da cibiyoyin karantarwa gaskiya.
San akwai limamai, akwai ladanai da sauransu, na'am.
Kwarai ƙwarai. Akwai High Islam da take Sarkin Mangu, wanda yake wanda makaranta ce, na san malam Magawata ma na ciki daga cikin ɗalibai na ban sha'awa. A cikin yanzu akwai doktoci wanda suke jami'a suna karantarwa, waɗanda daga nan School for High Islamic Studies Sarkin Mangu suka gama, kamar su Dr.
Na'am.
Fatima tana University of Jos tana lecturing, da irin waɗannan kamar Dr. Yahuza yana nan a wata jami'a shi ma, da kuma college a Zuba. To da irin waɗannan doktoci ne wanda suka gama a wannan makarantu, wasu kuma jami'an soja ne, wasu lieutenant colonel, wani colonel a soja, wasu shugabannin malamai na wasu wato jihohi kamar jihar Adamawa da kamar jihar Kogi da kamar jihar Lagos. Duk product wato ɗaliban makarantar ne wanda suka karatu a wurin, kuma su ne suka zama shugabanni na majalisun malamai ko sakatarori ko mataimaka da sauransu.
Na'am. Malam, sai ku kasance tare da mu, za mu je mu dan saurari takaitan jawabi daga cikin jawaban da malam ya yi. Kasan malam idan ya hau mimbari yakan tattauna maudu'ai da dama.
Da dama ƙwarai da gaske.
Ya yi magana akan zamantakewa, ya yi magana akan abun nan
rayuwa al'umma ta yau da kullun, tsaro da dai sauransu.
Ya yi
Baiwa ce ta magana da Allah ya bashi da kuma fasahar harshe.
To insha Allah daga cikin jawaban da ya magana akan haihuwar 'ya'ya masu albarka a cikin wannan taron da aka da haka za mu je mu saurare shi, sai mu sake dawowa mu yi taliki akan shi bi idnillah.
Malam ya tsaya da mu akan layi kenan.
Eh, malam ya tsaya da mu.
Na'am.
Bayan haka ya jama'a, sai Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Albarka aure, haihuwa, masu gudun haihuwa kansu ya buga. Wallahi malam, idan na fito na ga 'ya'yan da Allah ya bani guda 40 da abin da ya sa ba na ganin su gaba ɗaya, wayansu suna aikin gwamnatin tarayya, wayansu suna na kamfanoni, wasu suna na gona, wayansu teloli ne, wayansu suna koyan ƙira, wayansu suna koyan fenti, sai dai ba mabaraci. Saboda haka Allah ka tsare mu daga haihuwar yuyuyu. Jama'a, koya wa 'ya'ya karatun Alƙur'ani, hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, karatun fiqihun musulunci, karatun sana'a, na ilimin noma, na ilimin lissafi, na ilimin yanayin sararin samaniya, duk ga suna a cikin Alƙur'ani. Allah ya yi bayaninsu. Allah ka ƙara mana ilimi mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Allah ya watsa irin albarka. Jama'a, albarkar musulunci, mutum miliyan nawa ne a filin nan a tsaye a cikin daren nan? To 'yan luwaɗi masu tara 'ya'yansu mu gani, 'yan maɗigo su tara nasu mu gani. Sannan ga mu da daraja da mutunci wallahi.
Allah ya saka wa malam da alheri da wannan takaitaccen jawabi. Sannan idan lokaci ya ba mu dama, za mu sake saka wa masu kallo wani daga cikin jawaban malam a wannan wa'azi na dare da aka gabatar a Abuja. Har yanzu dai akar makalla, kafin mu fara ta'aliki akan wannan batu na malam, za mu yi amfani da wannan dama mu baiwa masu kallo haƙuri da suke ta ƙoƙarin shigowa su tofa albarkacin bakin su.
Kasantuwan muna tare da shi Sheikh Nasir Almuhi, wanda shine shugaban gudanar wannan ƙungiya na ƙasa, ba za mu iya karɓar wayoyinku ba a yanzu. Insha Allahu dai a wasu shirye-shiryen za ku iya shigo mana.
Za su aiko mana da tambayoyinsu ko da a shafinmu na Facebook ne.
Facebook, insha Allah.
Wanda insha Allah kuma za mu yi ƙoƙari mu karanta tambayoyin da suka yi wa zuwa ga Malam Sheikh Nasir Almuhi.
Mu karanta malam.
Na'am malam.
To yayi, da fatan malam yana tare da mu kuma yana jin mu. Assalamu alaikum, hayyakallah Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Malam, mun fara da ba masu kallo haƙuri ne ƙoƙarin da suke ta yi na shigowa, amma kuna kan layi. Za mu so yanzu kuma mu ji wani ta'aliki da wani fashin baki za a mana akan wannan jumla ta malam ta samun 'ya'ya masu albarka da kuma riban aure aihuwa, da dai sauran darusai da za a ciro mana.
Na. Alaikum salam wa rahmatullah. Na. To alhamdulillah. Hello?
Na'am, muna ji malam.
To gaskiya kamar yadda kuka san malam Allah ya ba shi basira na isar da saƙo a lokacin da yake wa'azi, to yakan lura matuƙa da yadda wato muhimmancin kowane maudu'i ya bashi matuƙa matuƙa. Domin lura da malin ya da ita shine in za ka haihu to ka san inda za ka yi aure mace ta gari, sannan kuma 'ya'ya sai su fito masu albarka, sannan kuma ya sanya wato in ka tashi ilmantar da su sai Allah ya baka sauƙi, sannan kuma sai su kama aiki a wurare daban-daban ba don komai ba saboda samun wato tarbiyarwa da kai waɗanda ka haifa cikin alheri, cikin albarka. To don haka malam yake nuna kar mutum ya haifi 'ya'ya amma ba zai iya tarbiyyantar da su ba, ba zai iya ilmantar da su ba, ba zai iya ciyar da su ba, ba zai iya shayar da su ba. To in suka zo suka kai su gallabi al'umma, shi bai huta ba, su ba su huta ba. To kaga wannan ya zama babbar damuwa kenan.
Gaskiya ne.
Don haka nassin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake tazawwajul waluda waduda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah.
Sallallahu alaihi wasallam. Fa inni mukathirun bikum al-umam yawm al-qiyamah.
Ku auri 'ya'ya mata masu haihuwa, ku auri mata masu haihuwa, sannan kuma da su 'ya'yan nan zan yi tutiya in kiyama ta yi da yawan ku, dan me ku masu kyau ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kuma nace ya nuna daga irin wannan haihuwar to ana samun ta ne ga ɗaukan yin tarbiyya ta gari, samun mata na gari, da kuma irin jawaban da malam ya yi, irin duniyar da aka shiga ta yau, wacce za ka ga mata wai ta sa wa miji kek a bakinsa, an taru ba kunya, ba a jin tsoron Allah, an yi aure amma kuma miji da mata da uwar mata da uban ango da ƙawa da waye a zo ana rawa.
Mm.
Duk malam ya tattauna a wannan gurin saboda hatsarin da in kunya ta rabu da al'umma to hasara.
Mm. Mm.
Kaga wannan yuyu din da ake tsoro sai shiga ciki.
Da malam ban tar lumfashinka ba, daga cikin abun da kuma malam yake nunawa irin masu maganan da ake na
Gaskiya ne. Ta auri mace.
namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, shine yake cewa idan sun isa su ma su nuna musu 'ya'yansu mana.
Kwarai
Mm.
ƙwarai, to shine
Kaga dai wannan za a ce yana ana nuna cewa wannan ba fitira ba ce ta musulunci, tunda namiji shine zai auri mace sai a samu 'ya'ya.
ƙwarai da gaske fikira ce wacce take mummuna, kuma ta ita ce ta hallakar da al'umma, domin duk ranar da aka wayi gari, wadda aka yi wayi gari, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, to waye zai haihu?
Mm. Mm.
Namiji dai ba zai haihu da namiji ba, mata ba za ta haihu da mata ba.
Babu, babu haka. Mm.
Mm.
Kaga wannan shine ya kashe mutanen Germany da sauran ƙasashe daban-daban.
Masu irin wannan ciwo, wannan irin dan suna wannan abu ciwo, ba jin daɗi ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya tsare mu.
Amin, amin, amin.
Malam faddal.
Malam, a maganan malam ya yi magana cewa dubun dubatar jama'a, ko in ce wajen miliyoyin jama'a ne suka haɗu a wannan fili. Tambayar da na so umma malam, a duk lokacin da ƙungiya ta yi irin wannan kira, zan ci Afirka TV tana masu kallo daga ɓangarori daban-daban.
Ƙwarai.
Shin akan samu wasu wanda ba sa cikin ita tafiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a su je wajen wannan taro?
Ƙwarai.
Sannan kuma wani tasiri wannan taro yake yi musu a matsayinsu na waɗanda ba 'yan ƙungiya ba amma kuma masoyanta ne misali?
To alhamdulillah, shi taron musulunci yana da wani irin jazibiya.
Mm.
Na'am.
In dai mutum musulmi ne, ko da bai intima'i da cewa shi dan ƙungiyar Izalatul zaɓarsa, amma abin yakan faranta masa rai lokacin da ya zama ya wayi gari ya ga taron al'ummar nan. Abin sha'awa, a lokacin da muke wannan taron wata mata ta zo ta musulunta, yarinya.
Mm.
Kaga ya nuna tasirin da wanda yake tare da ƙarfin musulunci, wanda ba ma musulmi ba, har yana samun jazibiya, to irin wato fusgata ta alheri za ta zo ta sa har shi ma ya zama musulmi.
Allahu akbar, haka ne. Wata mata ta musulunta a hannun shugaban majalisar malamai na Abuja.
Ta musulunta a gurin, har an
Na'am.
Na'am.
ɗaga ta a cikin mimbari, shugaban malamai na FCT ya zo da ita.
Kwarai da gaske, tabbas haka ne.
Na'am.
Ƙwarai.
Ta malam, kafin mu ci gaba bari mu ɗan karanta wasu wasiƙu da masu kallo suka turo muna a SMS.
Na'am, haka ne malam.
Wani Malam Muhammad daga Najeriya Jos yake cewa assalamu alaikum ‘yan uwa, muna godiya sosai da wannan shiri da kuka yi na musamman.
Na. Wa alaikum assalam.
Kuma muna yi ma fatan alkhairi ga 'yan uwa da suka je wannan taro, da fatan dai dukkan sun isa gida lafiya.
Na.
Kuma muna jinjinawa shugaba jama'a, shugaban ƙungiyar Izala na Jama'at Izalatul Bid'a da Iqamatus Sunna, Sheikh Sani Yahaya Jingir.
Alhamdulillah.
Allah ya ja kwanansa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na. Amin.
Sai kuma wasiƙa ta gaba yake cewa assalamu alaikum malam, tambaya ta da nike da ita akan wannan taro wanda aka yi na neman tallafi, na neman taimako don yin aikace-aikace na wannan ƙungiya.
Na.
Shin za mu iya cewa an samu abin da ake so a wannan taron? Allah ya saka muku da alkhairi. Malam Musa Muhammad daga Bauchi a tarayyar Najeriya.
Na'am.
Na malam, kun ji tambayansa, me za ku ce masa wannan bawan Allah?
Na'am. Na'am. Na'am.
Kun ji tambayan wannan bawan Allah da ya turo?
To
Na ma
alhamdulillah, buƙatar da ake da ita,
mm.
to abin da za mu ce masa shine buƙatar wannan taro da ikon Allah, ko da ba a samu abin da ake nema na dukiya ba, amma an samu wato na dukkan alherin da duk ya kamata, ko masu ba da gudunmawa har yanzu suna kai suna ba da gudunmawa.
Mm.
Don haka za a iya cewa gaba ɗaya ma an ci nasara.
Na'am, to alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na'am Malam Umar.
To sai wato wannan tambaya ce ta Muhammad Abdullahi Fulka.
Mm.
Bai dai faɗi jiha ba, amma ina jin Fulka gari ne a jihar Borno da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gwoza. Shi kuma cewa yake Africa TV 3 ya kamata a ce kun riƙa kawo mana kowane taro da ƙungiya take yi, matakan jiha da kuma matakan tarayya.
Mm.
To wannan ina jin sai dai in ce
Malam Umar, wannan naku ne.
ya nemo ya ɗauko Muhammad Fulka, Fulka ya ɗauko aiki.
Malam Sani ya kamata da ku yake, ba da ni ba ne.
Kwarai da gaske.
Insha Allah.
To amma alhamdulillah, wannan ya nuna cewa alhamdulillah mutane suna kallo kuma suna karuwa.
Yawa.
Ban san akwai ba za mu ba malam dama wani yin kusan jawabi na ko in ce rana ta biyu ta taro kenan, tunda duka abin da
Na'am. Ina ganin kafin wannan, saboda ka san abubuwan suna da
yau.
To alhamdulillah,
muhimmanci sosai, musamman ma ƙungiya da aka santa.
abin da nake fata da yin addu'a dai da fatan alheri ga dukkan al'ummanmu na duniya, Ahlus sunna wal jama'a ko ina suke, muna musu fatan alheri, muna kuma addu'a
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Na'am.
Allah maimaita mana irin wannan ayyuka na alkhairi, kuma Allah kar ka gajishe mu da mu har ma waɗanda za mu bari a baya bayan ba mana.
Mm. Mm.
Domin wannan aiki na addini bayan baka na maza a ɗora shi, to ya zama duk aikin da za ka ya zama alherin da kake tunawa, to ya zama shine a ɗora da ci gaba da cin nasara.
Gaskiya.
Kuma kamar yadda yanzu gashi tun daga nursery, primary, secondary, a ce har jami'a yanzu an kai ana gama shirye-shirye, to kaga sai a yi wa Allah godiya, a ce wannan aiki da Sheikh Ismail Idris ya faro shi da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud, Allah musu gafara, malam ya tsora akan wannan ake ci gaba, to babu abin da za a ce sai dai a yi wa Allah godiya.
Na'am. Na'am.
To alhamdulillah.
Gaskiya ne. Na ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya ma malam ƙungiya tana da asibitittuka da dama, duk da dai in lokaci wata ran in
Bangaren lafiya kuma ga nan muna sa rai in Allah da akwai kenan nan.
A ai ina bari a ƙara ma lokaci.
na'am.
Za a iya faɗin irin asibitocin da ake da irin matakan saboda jama'a su ƙara sanin cewa lalle aiki ake yi ba
Ƙwarai. Na'am.
Ƙwarai, yanzu kaga muna da babban asibiti a nan Jos, babban asibiti a Gombe, babban asibiti a nan wato Ukur da nan da Jingir da Barikin Ladi, da wani asibiti kuma wanda ake na matsalar macizai a wata karamar hukuma da ake ce mata Bokos.
abun nan ba. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
To muna da irin waɗannan banda cibiyoyi na saidaliyat, wato wurin ba da magani, kamar a Zungeru muna da wani ɗakin da ake aikinsa kawai sai da magunguna ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma daga cikin kaje za ka yi mamakin irin ci gaba da suka samu a nan karamar hukuma, wato a Wushishi a Niger State. To irin waɗannan cibiyoyi muna nan da su daban-daban.
Sai malam, a irin wannan cibiyoyin na asibiti za a iya cewa mutane suna zuwa shan magani a kyauta ne koko suna ɗan ba
Za ka gaskiya muna yi Allah ta godiya.
Kuɗi mai rahusa.
da ta yadda ita ma ƙungiya za ta ringa samun kuɗaɗen shiga a nan?
A ai malam magawata, in aka ce za a sha magani a kyauta, ai abin ya durƙushe.
Eh?
Malam magawata, an ce za a sha magani a kyauta, ai kaga abin ba zai tafi ko ina ba sai dakata.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
Amma dole a samu, dole a ba da tallafi.
Saboda likitan da za a ɗauko biyan shi za a yi, sannan maganin saro shi za a yi.
Eh, magani.
Tunda ka ga dai akwai, muna da dole muna da likitoci, akwai consultant wanda ake ce musu consultant.
Mm.
To kaga dole a biya su kuɗin su, su kuma aiki suke yi
Akhsai.
Mm.
dare da rana, kuma suna kidayan awoyi ne, ba suna kidayan wato wata ba. To kaga nasu dole ko, to tunda ko muna da irin waɗannan, to dole ko mu biya su kuɗaɗe masu waɗi masu kauri, yanda za su ji daɗin zama da mu, mu ma ko mu ji daɗin taimakawa sauran jama'a da za su zo don allurar lafiyarsu.
Mm. Haka ne. Wannan ma zai kaga su ma wanda ake yi ma irin wannan ayyuka su fahimci cewa irin wannan ayyuka ayyuka ne da suke buƙatun kuɗi saboda su ci gaba da ba da gudunmuwar da
Ƙwarai, ƙwarai,
Mama.
suke bayarwa. Sannan kuma sauƙi ne ake kama al'umma.
ƙwarai,
Wani lokaci za a samu wani wurin da ba asibiti sai a yi wa al'umma ita.
ƙwarai,
Kaga
Gaskiya ne.
ƙwarai.
maimakon a ringa tashi a je wani wuri nesa da sauransu, an kama ka abu kuma takan yi ma abun da
Abu kusa.
Abin a nesa ta zo kusa, ƙwarai,
kake bayarwa a sauƙaƙe
Na'am.
a zo ta kusa.
ne, ba wani kuɗi mai yawa kake bayarwa ba.
Gaskiya ne. Na'am. To malam, tun da kace a ƙarar lokaci akwai wata gaba da take damuna, kasantar lokaci yasa ne shiru. Malam, a matsayin ku na
Bismillah malam.
Eh,
jagororin al'umma, wanda duk wanda ya san ƙungiya da kuma yadda take da wasu murhuna masu muhimmanci, shugabanci na gudanarwa, shugabancin malamai, shugabancin agaji, akwai shi a kowace jiha, ƙaramar hukuma da matakin gunduma da sauransu. A malam, wani kira za ku yi ma al'umma wajen zaɓe da yake tafe,
eh,
Mm.
wanda dududu abin da ya rage bai wuce mako 2 ko ƙasa da mako 2, a matsayin ku kwana
Kwana 12, kwana
gaskiya ne.
12 kaɗai ko 11 rage a yi
11.
Eh,
wannan zaɓe, a matsayin ku na ku ne in aka haɗa wa'annan amurahunan ko a ce za a ce kuna jagoranta, wane jawabi za a yi ma al'umma daga su kansu shugabannin majalisar malamai na jihohi, shugabannin agaji da sauransu, da kuma al'umma da za su fita su yi zaɓe, wane kira za a musu wajen ya ya kamata su yi, me ya kamata a ce sun gudanar a lokutan zaɓen?
ƙwarai.
Ɗazu mai girma darakta ya magana akan musamman kiyaye abubuwa cikin zaman lafiya da rashin hayaniya, da kuma ka yi ra'ayina in yi ra'ayinka amma ba tare da zage-zage ba. Tabbas an yi ta koyar da mu a shari'a ba ta da kyau. Me ya kamata a ce mutane sun lazumta wa'annan kwanakai?
Mm.
To alhamdulillahi, muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Gaskiya kamar yadda malam ya gabatar a cikin jawabansa, a Sheikh Muhammad Sani Yazimi, shugaban malamai ta ƙasa, ya nuna cewa yin zaɓen nan yana da muhimmanci a gare mu bisa ga karantarwar addininmu, kuma yana daga cikin hanyoyi da za a samu a yi nasara shine a yi abin nan cikin kwanciyar hankali da kuma lumana,
Mm.
Gaskiya ne.
kuma a yi shi a cikin kyakkyawar fahimta juna, Domin duk inda kuka je kuka yi tashin hankali, to ƙuri'unku a wurin ana iya sokewa.
Tabbas.
Inda kuka je kuka yi tashin hankali a wurin da kuka je ɗin, wataƙila wani yana rasa ko gabarsa ko wani abu nasa ko na lafiyarsa. To wannan ya sa malam ya ja hankalinmu ƙwarai. Da haka fatan mu dai kuma mu yi addu'a Allah sa a yi zaɓen lafiya,
Na'am.
Amin.
a fara lafiya kuma a gama lafiya.
Amin.
Mai ba mu shugabanni masu gaskiya da amana da riƙon wato gaskiya da kuma aiki tukuru don ƙasar tamu ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Ta malam, ina ganin akwai ɓangare mai muhimmanci shi ma wanda za a ce mun manta shi a cikin wannan taron
Na.
Tattauna.
gagarumi, wanda 'yan agaji
Mm.
Na.
ka san duk inda ake gaskiya suke ba da gudunmuwa sosai ganin cewa ba da tsaro kan shi da ganin cewa
Suna ba da gudunmawa wajen hidima ga malamai da ba da tsaro kan shi a wajen taro, na'am. Mm.
Eh.
taron an yi shi lafiya, kuma kayan da abubuwan da mutane suka mallaka suka zo da shi, kowa ya samu
Mm. Mm.
Na.
nashi a inda ya aje shi. 'Yan agaji, malam, me za a ce musu kafin mu rufe wannan shiri?
Gaskiya ne. To gaskiya muna wa 'yan agajinmu a ƙarƙashin Darakta Janar Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, muna masa addu'a domin aikin da suka yi tsakani da Allah.
Mm.
Za a nemi taimako, ga shi ga duhu ga komai, amma za su ɗauki kuɗin nan da duk abin da aka samu su bayar.
Mm.
Sannan dukiyoyin mutane, motoci dubbai da aka zo, kowa yanda ya je ya ɗauki motarsa kuma inda ya aje. Wannan daga cikin nasarori
Mm.
Mm.
wanda yake babu wani wanda ya kukan rashin ko da naira ne da ya rasa tashi.
Mm.
To kaga wannan abun farin ciki ne.
Na'am.
Mm.
Kuma a jinjina wa 'yan agaji tun daga Darakta Janar da mataimakansa na ƙasa da na jihohi da na ƙananan hukumomi da na unit unit, kuma duk kowa ya ba da haɗin kai.
Mm.
Wani ma za ka gan shi babban sarki ne a inda yake, wani profesa ne a jami'a,
Mm. Masha Allah.
Mm.
amma ya sa kayan agajin kuma yana nan ana ta bugawa da shi, kamar wani profesa daga Kashere da nake tunawa, Malam Muhammad Sani,
Masha Allah.
Na'am.
profesa ne a agronomy, dan ma ya aikin gona, amma ka gan shi aikin agajin nan ba za ka ce ma ba profesa ba ne. To irin waɗannan muna yaba musu da musu addu'o'i da fatan alheri.
Masha Allah.
Allah ya saka musu da alheri.
Mm.
Amin, amin.
To malam, muna godiya. Ita
Sannan
Amin.
ma Africa TV me za a ce mata?
To Afirka TV ai wannan gida ce, abin da muke mata addu'a
Kar a manta. Mm.
na'am malam.
shine Allah ya ƙara muku albarka, ku ma'aikatan da gidan rediyon da ma'aikatan ku na ƙasa da ku da na sama da ku.
Amin. Mm.
Na'am.
Gaskiya kuna taimakon wannan addini namu na musulunci, domin yanzu wannan abin da aka yi,
Mm.
Mm.
Allah kawai ya san irin albarkar da aka sa muku da addu'o'in da aka yi muku, bayan wanda ni na jima banda
Alhamdulillah.
Mm.
kuma wanda ban ji ba, wanda ku iyakaci ma a wurin ku ne ku. Don haka muna muku addu'a kuma a maimakon shi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da shi Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun mataimakin sa Sheikh Sa'id Hassan Jingir, gaskiya muna taya ku murna da addu'a da fatan alheri.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Allah ƙara muku albarka, Allah
Amin.
Amin.
sakawa wannan gida da alheri.
Amin. Amin.
Amin ya rabbal alamina.
To muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
A nan za mu bar ku a tsawon wannan lokaci da ku kasance tare da mu. Allah ya saka da alkhairi, da kuma da fatan 'yan uwa masu kallo da sauraro sun ji cikakken bayani akan wannan taro da aka gudanar na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a ranakun Asabar da kuma Lahadi na Abuja a filin
A Asabar da kuma Lahadi a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Sannan kuma muna a filin wato fareti za mu ce in za mu fassara shi da Hausa na jami'an tsaro.
na
Sannan da masu kallo a insha Allah duk dai muka samu dama za su ci gaba da ganin wasu abubuwa da aka gudanar a wannan taro.
bi iznillah
Sannan kar su manta ita ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a ita ce ta ɗauki nauyin kawo tun daga sanarwa kawo taron da wannan shiri da muke muku.
kawo wannan shiri.
Wato
Ban san kana cewa duk wanda suke da taruka irin wannan kenan in suna son za su ɗauki nauyi a yi musu yafi kenan.
za su ɗauki ne a kaga har shi ina jin Muhammadu Fulka da ya ce na jiha, to na bar shi shugaba tun da shi shugaban gudanarwa ne na ƙasa.
Eh,
Shugabannin jihohi sai su nemi izini wajen malam su ɗauka da ma dai al'umma duk mai buƙatan.
eh. Musamman ma ko da kakan musabaƙoƙin da ake gudanarwa a tarayyar Najeriya, abu ne yani idan aka ce musabaƙa a matakin ƙasa, abu ne mai muhimmanci sosai wanda ana ba shi kula fiye da yadda ba ka zato.
Ƙwarai da gaske, na'am.
Kaga irin wannan akwai dama sosai Ta ɗaukan nauyin kawo wannan shiri musamman kai tsaye a wannan tasha mai albarka ta Africa TV, wanda tana ba su kula fiye da yadda masu kallo ba sa zato.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Masu kallo suke tunani, gaskiya ne, haka ne.
Na'am.
To kusan zan cewa masu kallo sai mun ji daga gare su kenan tuntuɓa akan sanarwa, tunda ana da lambobi daga ita tarayyar Najeriya da jamhuriyar Nijar, hamma da nan ofis ɗinmu na Sudan akwai lambobi da ake nuna wa masu kallo domin tuntuɓa.
Sai mun ji bi idnillah. Na'am. Yani abin da nake so masu kallo sani, ka san irin wannan tashoshi, ko da yaushe muna faɗan cewa shi aikin irin wannan tashoshi kamar rijiya ce.
Na'am.
Akwai wani misali da ake, kana zuba mata amma ba ta ƙoshi.
Ba ta cinyewa take ta yi ƙwarai da gaske.
Cinyewa take ai wallahi.
Na'am. Na'am, gaskiya ne.
To kaga irin wannan abubuwa a ɗauki nauyi a nan, a ɗauki a kawo talla da sauransu. Da wannan abun ake samu wanda zai ringa tafiyar da gudanar da wannan aiki na da kuma ƙara inganta shi.
Da kuma ƙara inganta shi na tabbas haka ne, tabbas haka ne.
Dai na'am.
To yayi kyau insha.
To muna godiya yan uwa masu kallo da sauraro da kuka zauna gaban akwatin talabijin ɗin kuka bibi wannan shiri.
Na'am.
Sannan kuma muna ba da haƙuri akan tangarɗa da aka samu saboda na'uran bature ne suka cewa ba ta tabbas.
Ƙwarai da gaske ba ta da tabbas. Ƙwarai da gaske, ƙarhin nasara ba ka da tabbas.
To Allah ba ka da tabbas. To muna godiya da kasancewa tare da mu, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da tashar ku mai albarka ta Africa TV 3 a cikin sauran shirye-shiryen da take gabatarwa.
Ƙwarai da gaske, na'am. A madadin Ammar Tajuddin, ko in fara da su,
Na'am Malam Umar. Ammar Tajuddin mai ɗaukar hoto,
da kuma Ibn Majah Bukhari, sai kuma Yahaya Ahmad
injiniyan sauti wanda yake takale-takale,
takale takale, lalle mai takale takale, shi ma Ahmad Ishaq mai kula da ɗakin watsa shiri, sai
mai kula da ɗakin watsa shirye-shirye.
Ammar Muhammad Suleiman da yake ta ƙoƙarin sako mana
Na'am, wanda shi ne kusan za a ce yake haɗo muna
ta bidiyo bidiyo da ma sauran.
na'am wanda ake sakawa.
Ƙwarai da gaske. A madadin kai ma darakta ne amma ya zo yau mai gabatar da shiri,
A ni mai gabatarwa ne
sai Hani Ali Mahmud da
wanda shi yake ba da umarnin wannan shiri, Malam Hani, muke godiya sosai, da kuma mai zirga-zirgar ɗauko baƙi Ammu Ahmad Isa, Ammu Ahmad Isa.
Ammu Ahmad. Ammu Ahmad Isa, na'am, ƙwarai da gaske.
A madadin ku masu kallo kuma muke godiya da bibiya.
Na'am.
Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam.
Farko dai dalilin halittar duniya, kamar yadda bayani ya gabata, maɗaukaki bai bar mu a duhu ba, mu bayansa wanda yawa baiwa da imani da musulunci, ya jagorantar da shugaban halitta Allah gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba shi littafin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani littafin Allah, Alƙur'ani zancen Allah, wanda Allah ya ba da tabbaci da dahir game da shi cewa barna ba ta zuwa ga Alƙur'ani gabansa da bayansa. Alarama.
وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Jama'a mun gode Allah. Ya jama'ar musulmi, barka barka, Allah ya rufa mana asiri. Wanda ya waye gari a duniyan nan ya san dalilin zuwansa, ya san aikin da muka zo yi. To kaga ba za mu yi tafiya cikin duhu ba, ba za mu yi rayuwa ta budun-buduma ba, za mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim. Da menene? Ga shirya nan Allah ya saukar da ita cikin Alkur'ani mai girma, wanda duk abin da muka gani a ciki haka yake, babu shakka ba kokwanto. Shirya na cikin Alkur'ani. Allah ya nuna wa innahu lalle wannan littafi na Alkur'ani tabbashi lakitabun aziz, wallahi wani littafi ne mabuwayi wanda duk abin da muke buƙata komai na cikinsa.
لكتاب عزيز.
Tsawon zamani baya mayar da Alƙur'ani tsohon yayi. Ba wanda ya isa ya yi ragi a ciki ko ya daɗi. Bayan haka ya jama'a, zumunci yana cikin abin da yake lallai ilalla a Islam, ko da mai kokwanto. To Allah ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ubangiji saboda mahimmancin aure da Ubangiji ya tashi kira don mu gina gidan iyali mai tarihi wanda ɗa da ya za su san uwa da dangin uwa, uba da dangin uba da haularsu. Sai kira mutane, ba wanda aka ware sai wanda ya cuci kansa da kansa shi zai ƙi. Ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane. Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku Allah mahalicci, mai rayarwa, mai kashewa, mai arzutawa, mai talautarwa, wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah ne.
Kyakkyawan hoto. Taɓo ɓangarori daban-daban na rayuwa, ƙayatarwa, yaɗuwa, tasiri, yawan masu kallo, yaɗuwa sosai. Duk a Africa TV3. Yin talla a wajenmu yana nufin yaɗuwa sosai. Yin talla wajenmu yana nufin yawan yaɗuwa. Domin ɗaukan nauyin shirye-shirye da tallace-tallace, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi.
Africa TV3 tafarkin rayuwa.